Kwata-kwata Fati ba ajin Malam Musbahu ba ce, domin kyawunta ya sa wasu har ce mata suke Beauty, duk da cewa ba ta da sakin jiki da mutane, ba ta ayyanar da tsabar kyawunta, ta fi zama da niƙaf da fuskarta. Amma duk da haka kallonta ake ana zuzuta kyawunta, saboda a zahiri Allah ya yi mata kyakkyawar sura ta ɗaukar hankali. Da a ce Fati irin wayayyun 'yan matan nan ne masu buɗaɗɗen ido, ba ƙaramin kuɗin maza za ta ci ba. Saboda in dai batun kyau ake Fati ta fi gaban kwatance, abin sai wanda ya gani. Ita kanta Ummi a duk sanda ta dubi Fatima ji take yi kamar ta ƙwace kyawunta. Tabbas a ce tana da kyawun Fati Khalifa bai isa ya ce ba ya son ta ba. Hankalinta bai ƙara tashi ba. Fati sai wata rana da ta je gidan su Fatima, ta iske ta ba ɗankwali ta fito daga wanka tana taje gashin kanta. Ummi ta ga yadda baƙin gashin nan ya kwanta lamɓan a bayan Fatima, yana ɗaukar ido, kamar irin 'yan matan Indiyawan nan. Ga ƙirar jikinta abin sha'awa irin wacce ake cewa Coca-Cola shape. Ita kanta Ummi da take mace sai da ta ji tana son Fatima, saboda kyawunta ya yi mata. Ga ta dai 'yar talakawa ba wani kayan ado da zai fiddo da ita take samu ba. Haka nan ta ƙi ta wayar da kanta. Duk da haka Fati ta isa abar kallo. Kyawunta gidan wani hamshaƙin mai kuɗi inda za ta jiƙu da jin daɗi. Lallai za a yi kallon mace a nan. Bayan ta gama mata kitson Ummi ta ja hannunta zuwa kan diresin miro. Ta riƙe ƙugu tana kallonta ta ce, Fatima kin ga a cikin kayan kwalliyarmu mata babu nau'in kalar da babu a nan. Na ba ki dama ki zaɓi duk abin da kike so wanda za ki dinga ƙayatar da kanki da shi gun ado. Don Allah Fati ki sani jikinki domin ina son ki zamo wayayyiyar mace mai ado. Za ki zama abar kallo Fati. Allah ya yi miki baiwar kyawun sura wacce duk wata ɗiya mace za ta so ta mallaki sura irin wannan. Don ban ga abin da kika rasa ba Fatima. Fatima ta ce, na gode Ummi da ƙaunar da kike nuna min. Sai dai ina son ki yi haƙuri ba zan ɗauki komai ba a nan. Don idan na ɗauka na raba ki da abinki ba zan yi amfani da shi ba. Ummi ta gyaɗa kai ta ce, Fati na fahimci ƙyamar dukiyar nan gidan kike yi. Fatima ta ce, haba Ummi, kada ki yi min muguwar fahimta mana. Ta tare ta da sauri ta ce, mai zai hana in faɗi haka? Ba muguwar fahimta ba ne, gaskiya na faɗa miki. Ta girgiza kai ta ce, ki yi haƙuri ba haka ba ne. Ta ce, to in dai ba haka ba ne zan haɗa miki kayan kwalliya da kaina. Don Allah ki daure ki dinga amfani da su. Ta yi dariya ta ce, to na ji, Ummi, amma dai zan tunasar da ke abu ɗaya, wanda kwalliya ana yin su ne don a fita, kin ga dai ni babu inda nake zuwa in ban da makaranta, kuma ba wasu maza ke zuwa guna ba, kin ga dai ba su da amfani a gare ni. Ummi ta ce, to in ban da abinki Fatima, shi Malam Musbahun baya da buƙatar ya ga kwalliyarki? Gaskiya kanki a duhu yake da yawa. Ki ba ni haɗin kai in wayar miki da shi kada ki yi aure a cikin wannan yanayin. Duk da kasancewar Malam Musbahu malami ne, amma za ku iya samun matsala a cikin zaman aurenku idan kika ci gaba da tafiya a wannan tsarin naki. Namiji da kika gan shi, kowane iri ne yana buƙatar matarsa ta yi masa ado. Yana buƙatar matarsa ta kasance wayayyiya mai iya lura da abubuwa na jan hankali. Idan aka ce mazan suke waje kaɗai za a yi wa ado banda na mazajen aure, haƙiƙa kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba kenan. Mace in har ta amsa sunanta mace to tattalin rayuwar mijin aurenta take, domin shi ne nata. Wataƙila kina ganin Musbahu malami ne kuma ɗan gidanku ne ba ya buƙatar sai kin masa wata kwalliya ta jan ra'ayi. Wannan kuskure ne. Idan ma ra'ayinki ne haka to ki sauya, domin Musbahu namiji ne kamar kowa. Rayuwar da za ku yi ta aure tana da bambanci mai yawa da wacce kuka yi a gida. Dole sai kin ajiye wannan kunyar da kike fama da ita, domin tuni na fahimci kunya ita ce ta hana ki sakin ranki ki zama wayayyiyar mace. Idan na ce wayewa ba ina nufin ki zamo mara kunya ba, a'a ki zamo mai wayewa ta fuskar rayuwa. Matuƙar ba ki bin wannan hanyar da nake son ɗora ki a kanta ba, za ki samu matsala, ba za ki ji daɗin zaman auren ba. Fatima ta yi shiru tana tunanin abin da Ummi ta faɗa mata. Ummi ta ci gaba da faɗin, ki yi nazari sosai za ki gano inda na sa gaba. Kina da kyau Fatima, kyawunki kaɗai ya isa ya mallaka miki ɗa namiji. To amma fa masu iya magana kan ce in kana da kyau ka ƙara da wanka. Don Allah ki saki ranki da Musbahu ki dinga tsala ado sosai. Kina tsayawa kuna hirar soyayya, za ki ga yana daɗa ruɗewa a kanki. A tunanina babu wani abin burgewa ga mace wanda ya wuce mijinta na aure ya yi ta son ta, ya kasance kullum hankalinsa na kanta. Matuƙar kuwa ba ta bi hanyoyin da za ta riƙe shin ba, ba za ta samu yacce take so ba. Daga nan sai ki ga ana ta samun matsalar rayuwar aure.
A dalilin hakan za ki ga aure ba ya danƙo. Ki yi ta ganin ƙananan zawarawa a gari. Waɗannan abubuwan da matanmu na Hausa ba su kulawa da su suna taka muhimmiyar rawa gun lalacewar zamantakewar aure. Har Fatima ta dawo gida tana tunanin maganganun Ummi, waɗanda suka jefa ta a waswasi. Amma tana ƙarfafa kanta da cewa gaskiya ne. Mamakinta shi ne yadda Ummi ta san waɗannan abubuwan ba tare da ta yi rayuwar auren ba, ballantana ta san matsalolinsa da abubuwan da ke haifar da matsalolin. Ko da yake, kallo ɗaya in ka yi wa Ummi za ka san kanta a waye yake sosai, ta fuskar rayuwa. Haka karance-karancen da take na littafin Hausa suna taimaka mata sosai, na gano abubuwa da dama da suke a cikin rayuwar auren. Fatima na zaune a ɗakin da suke kwana ne a wannan lokaci, da bai wuce ƙarfe 8 na dare ba. Sallar isha'i ta idar ta ɗauko kayan da Ummi ta haɗa mata na kwalliya tana daɗa kallon su, har da kayan sawa. Material ne kala biyu da mayafinsu da fashions da agogo, ga turaruka har kala uku. Kuma ta roƙe ta idan gari ya waye ta dawo daga makaranta ta zo za ta raka ta salon su gyara mata gashinta. A ɗazun da wayo da wayo sai da Ummi ta ja hankalin Fatima ta kai la'asar a gidansu, tana cusa mata maganganu na jan ra'ayi, don dai ta samu ta aminta da maganganunta. Har sai da ta ci nasarar da Fatin ta saki jikinta take ta ba ta labarin yadda shi kansa Malam Musbahu yake nacin son ta dinga sakin jikinta suna hirar soyayya, ta daina gudunsa. Ta ce wani lokacin har tausayi yake ba ta, idan ya faye mata magiyar ta yi mai hirar soyayya, ko yaya ne, don ya ji sanyi a zuciyarsa. Amma ina, tsabar kunya ya sa ba ta iyawa, ko haɗa ido ba ta yi da shi. Ummi ta ce, kin ji ko? Ta ce wannan idan ba ki bar wannan halin ba idan an yi auren ya gaji zai dinga kula wasu 'yan matan, ko ya daina ba ki kulawar da kike buƙata ke ma. Lokacin da ta dawo gida innarta riƙe baki ta yi ta ce, tabɗijam, ke ce kika yini yau a gidan Hajiyar? Ta ce, Ummi ce ta tsare ni da magana, kin ga kayan ma da ta ba ni. Inna ta duba ta yi godiya. Fatima ta san cewa Ummi na ƙaunarta kawai don Allah, don haka ta saki jikinta da ita sosai, tana ƙoƙarin kwatanta abin da take gaya mata. Ta daina ɗari-ɗari da Ummin, zama take yi su yi hira sosai. Ta zamo kamar irin aminan da suka jima da shaƙuwa da juna. Ita kanta Fatin ko da yaushe idan ta kalli irin alherin da Ummi take mata da yadda ta damu da ita, tana nuna mata tsantsar ƙauna, sai ta dinga mamakin ƙaunar da take mata. Ya kasance koyaushe Ummi na gidansu Fatima, ko ita tana gidansu suna hira. Malam Musbahu yana matuƙar jin daɗin ƙawancen Fatima da Ummi saboda ta samu ci gaba mai yawan gaske a cikin rayuwar Fatima. Hakan ya sa yake mutunta Ummi, ta zamo abokiyar shawararsa kan abin da ya shafi Fatima, duk abin da ya taso ita yake faɗa mawa. Kuma cikin ikon Allah sai ta nusar da Fatima hanyar da ta dace, nan da nan abubuwa suka dawo daidai. Kunyar nan ta Fati duk ta zama tarihi, har tana iya caɓa ado ta tsaya su yi hira sosai da Malam Musbahu. Yadda Anisa ta shirya wa Khalifa abincin safe haka ta tsara mai na dare, wanda ya fi na safen daɗi. Yana can yana baccinsa, ya iske an shirya tebur sai ƙamshi mai daɗi ke tashi. Tana zaune kan kujera tana kallon wani fim da ake haskawa. Ya dube ta yana murmushi ya ce, "Godiya nake ranki ya daɗe." Ta ce, "Na fi ka farin ciki da yabawarka Abubakar, don haka ni ya fi dacewa in yi godiya gare ka bisa karɓar baƙuncina da kai a gidanka. Idan ka kammala zan koma masaukina, abokaina na karatu suna jira na, yanzu muka gama waya da su." Ya rausayar da kai, har yanzu da murmushi a fuskarsa ya ce, "Ba ki yi laifi ba, idan kin tafi dole in bar ki ki tafi, domin ban san zan same ki ba, na haɗu da ke. Amma dai ba zan ji daɗin tafiyarki yau ba, mai zai hana ki daure ki taya ni kwana?" Ta lumshe ido tare da ajiyar zuciya ta kwantar da kanta tare da ƙare mai kallo. Lokacin da ya zauna ya buɗe abincin yana faɗin, "A bisa ra'ayinki za ki kwana a gidan nan, idan gari ya waye sai mu je ni ma in ga naki masaukin. Amma idan kin ga da takura sai mu je yanzu, ba na son in yi abin da zan matsa wa mutum." Bai jira abin da za ta ce ba ya fara cin abincinsa. Idanuwanta a lumshe take tunanin abi da kwananta a gidan zai haifar. Har yau idan sun yi waya da Mominta roƙon da take mata shi ne ta riƙe mutuncin kanta, kada ta yarda wani ya yaudare ta ya lalata mata.
Ya ja mata abin da za ta yi kukan da ba ranar ƙarewa. An ce idan mace da namiji suka keɓanta a wuri ɗaya, su biyu, na ukunsu shaiɗan ne. Soyayyar da take wa Khalifa ita kanta har tsoro yake ba zuciyarta ta tsananta da ciwon so mai zafi da tsanani. Shin akwai abin da zai nema a gare ta ta hana shi? Bayan ya kammala cin abincin ya wuce ɗakinsa ya zuba musu ƙananan kaya da suka kama jikinsa ƙamƙam, sun mai kyau, abin har ba a magana. Ƙamshin turarensa ne ya fara baibaye Anisa kafin ya bayyana gare ta. Hawaye suka taru a idonta. Allah ya taimake ta suka koma ba tare da sun zubo ba. Amma duk da haka idanuwanta sun yi jawur. Zuciyarta ta ƙuntata. Tun da take rayuwa da ciwon sonsa da ke hana zuciyarta sakat, ba ta taɓa jin abin da ta ji yau yana mata yawo a zuciyarta ba. Hakan ne ya sa ta miƙe da sauri ta ce, "Bari in ɗauko jakata mu je in wa sisters ɗina bayani sai mu dawo." Yanayin muryarta ya karantar da shi wasu abubuwa game da ita. Ko da yake yana sane da cewa tana son shi. Duk wasu alamu ta nuna masa, ya dai ƙi nuna mata ya fahimci inda ta dosa ne. Saboda tausayinta yake ji. Ganin ba ta fito ba ya sa ya zauna kan kujera ƙafarsa ɗaya kan ɗaya. Yana tuna wata rana a BUK abokinsa Bukari ke ce masa, "Khalifa, ka fito ka nuna wa yarinyar nan Anisa ce ba ka ra'ayinta, don ta daina wahalar da kanta. Son da take maka ba kaɗan ba ne." Ya ja tsaki ya ce, "Wai ku me ya sa ba kwa rabuwa da gutsiri-tsoma? Ita Anisan ce ta ce ma tana so na?" Buhari ya ce, "Kai da Allah kar ka raina min wayo. Ka fi kowa sanin son da take maka. Idan kuma za ka iya ba ta soyayyarka to ka ba ta fuskar da za ta bayyanar ma da abin da ke ranta." Ya yi murmushi ya ce, "Buhari, tausayin Anisa nake ji sosai a zuciyata. Ban shirya batun aure ba, ba ni da ra'ayinsa. Idan na yi soyayya da ita na rayu da ita wahala za ta sha. Gara ta yi haƙuri da ni a yanzu a kan ta shaƙu da soyayyata a gaba ta rasa ni. Shi ya sa nake nuna mata kamar ban san abin da take yi ba." Anisa ce ta katse mai tunani lokacin da ta murɗe ƙofar ɗakin ta fito rataye da 'yar madaidaiciyar jakarta ta ce, "Ina ga ba sai mun fita ba, na yi musu waya sun taho nan ɗin yanzu." Ya ce, "Ba laifi." Suka zauna shiru-shiru kowa tunanin da yake ƙara kara kaina a zuciyarsa. Lokaci zuwa lokaci takan kalle shi ta share ƙwallar da ke taruwa a idonta. Ta ƙagu sisters ɗinta su zo ta huta. Anya za ta iya kwana a gida ɗaya da Khalifa? Namijin da ta ƙwallafa rai a kansa take masa son da ba ta yi tsammanin ana wa wani ɗa namijin ba. Suka kira ta a waya suka ce ga su a ƙofar gidan. Ta miƙe da sauri ta je ta shigo da su. Fadila da Ramat su ne abokan Anisa, wanda take ji da su, komai nasu tare suke aiwatarwa. To
Gida ɗaya suke zaune wanda yake kusa da makarantarsu. Amincewar da iyayenta suke nuna mata yake tsorata ta, ya sa take matuƙar kiyaye rayuwarta. Fadila da Ramat suna rayuwar da suke so da samari su, yayin da ita ba ta da sakewa da mazan. Ita kanta Anisan ba ta jin daɗin irin tarbar da Khalifar ya yi wa su Ramat ba, ta dai daure ta gabatar da su a gare shi, sannan ta yi musu cewa za ta taya shi kwana. Ba su jima sosai ba suka ce za su koma, ta biyo su don yi musu rakiya. Suna fitowa Fadila da take ta fi Ramat zafin kai ta hau ta da faɗa ta ce, "Dama haka Abubakar ɗin yake kika gayyato mu gidansa? Kina sane da cewa a rayuwata babu abin da na tsana kamar wulaƙanci. Meye dalili na nuna mana izgilanci haka?" Ta ce, "Ku yi haƙuri, ni ma ban ji daɗin abin da ya yi muku ba. Haka halinsa yake bai da son magana." Ramat ta ce, "Halinsa yake bai da son magana kuma to haka kike tsammanin za ki iya mallakarsa? Gaskiya Anisa jikina ya yi sanyi da yanayin Khalifa. Dole ki sassauta wa zuciyarki burin da kika ci a kansa." Jikin Anisa ya yi sanyi, ta ce, "Ina buƙatar ku taya ni da addu'a. Zuciyata ba wanda ta so bayan shi." Fadila ta yi tsaki ta ce, "Aikin banza. Wai dole sai kin rayu da Khalifa?" Suka tafi suka bar ta tsaye. Ta jima a gun daga bisani ta koma cikin gidan. A nan falon da ta bar shi a nan ta tadda shi yana magana da iyayensa a waya, har sai da barci ya ɗauke ta. Bayan ya gama da iyayensa ya yi tunanin cikin 'yan matansa wa zai kira ta ɗebe masa kewa. Yana jin wani iri ne a ransa. Zaman Anisa a gidan ya taimaka masa amma haka nan yake jin tausayinta. Ba zai iya maida ta abokiyar ɗebe masa kewa ba, yayin da ƙudurin da take da shi a kansa ba zai yiwu ba. Ya koma cikin ɗaki ya fidda kayan jikinsa, ya bar gajeren wando kawai ya haye gado.
Sai kuma Ummi ta faɗo masa. Ya yi murmushi ya kira Laila, ɗaya daga cikin 'yan matan nasa. Wayarta a kashe. Ya ja tsaki ya kashe wayar ya kama barci. Gidan ainihin iyayen Ummi yau Hajiya Saude ta yi wa tsinke. Ta iske Hajiya Hauwa tana shirin fita. Ta ce, yanzu kuwa nake shirin kiran ki a waya in ji ko kina gida in biyo ki min rakiya. Saude ta ce, ai zuwa na yi in ji labarin inda aka kwana da batun Ummi da Khalifa. Wai shin har yanzu babu wani labari? Hauwa ta ce, Wani labari ne banda na takaici Saude? Wannan yaron zai wahala mu cimma nasara a kansa. Yana da jin kan tsiya. Saude ta ce, shi ɗin banza. Ke fa yadda uwarsa ta raba mu da ɗan uwanmu haka za mu raba ta da ɗanta. Ba za mu samu wannan damar ba har sai Khalifa ya auri Ummi. Hauwa ta ce, to tana can dai tana faman bautar girki a gidan. Idan ya dawo ma sai abin yi. Yanzu kam sai haƙuri tunda ba ya nan. Saude ta ce, duk da haka bai dace mu yi ƙasa a gwiwa ba. Da safe ake kama fara, idan muka yi sakaci wankin hula ya kai mu dare, ba za mu samu yadda muke so ba. Hauwa ta zauna gefen gado ta ce, to me za mu yi yanzu? Ta ce, gun boka za mu yi duk abin da ya dace a yi a ja ra'ayin Khalifa ga Ummi. Idan ma ta kama mu hana shi zaman Jamus ɗin gaba ɗaya ya dawo ya aure ta ba matsala. Zuciyar Hajiya Hauwa ta ƙarfafa sosai ta ce, wannan shawara ce mai kyau, tashi mu je. A daidai wannan lokacin babbar aminiyar Ummi wato Jidda tana wurin Ummi ta je yi mata sallama don lokacin tafiyar ta London karatu ya yi. Suna zaune ɗakin Ummi su biyu Fatima ta shigo sanye da doguwar riga baƙa after dress. Ta yi mata kyau sosai. Malam Musbahu ne ya siyo mata da suka je Kaduna da Malam. Suka gaisa da Jidda. Ummi ta ce, kin yi kyau mutuniyar, bari in yi miki hoto. Allah ya sa dai angon ya ganki, na san zai yaba wannan kwalliyar. Ta yi wal da ido ta ce, shi ne ma ya aiko ni da ƙwan zabi ya ce in kawo wa Hajiya, sun je ƙauye da Malam suka yo tsaraba. Bari ma in je yana jira na, an jima zan dawo insha Allahu. Ummi ta ce, mu je kicin in ba ki wani lemu da na haɗa, hirar taku za ta fi armashi idan kuna yi kuna sha. Fati ta ce, kai antina kina shagwaɓa mu da yawa. Ta ce, haka ya dace. Bayan tafiyar Fati ta dawo ɗaki gun Jidda ta ce, Allah ya sani ina matuƙar son yarinyar nan Fatima saboda kyawunta da halayenta masu kyau. Jidda ta ce, ai na ga alama za a iya dawo da ita gidan nan idan tafiya ta yi tafiya. Ta ce, ai da za ta dawo ɗin ai da na ji daɗi. Mama da Abba ba su da matsalar komi, gidansu gidan jama'a ne. Suna son su ga mutane suna ta zuwa gidan nan. Ta ce, ai hakan yana da kyau. Shin kuna waya da Khalifa? Ta riƙe baki ta ce, wace ni? Tun da ya tafi suke waya da iyayensa bai taɓa tambaya ta ba. Gaskiyar magana Jidda ina ci gaba da zama a gidan nan ne don ina jin daɗin zaman gidan a dalilin kirkin Mama da Abba. Amma ba na jin zan samu Khalifa, ya fi ƙarfina. Jidda ta ce, ni abin da yake haɗa ni da ke saurin karaya. Har yanzu da sauran batu. Idan da rai da rabo. Idan kika yi haƙuri wata rana za ki cimma nasara a kan Khalifa. Ki daure ki ci gaba da zama a gidan nan a matsayin mai yaƙin neman zuciyar masoyinki. Idan kika ci gaba da kyautata masa zai iya auren ki, musamman da yake kin shiga zuciyar iyayensa duka biyun. Ta ce, to Allah ya sa, ina fa ci gaba da addu'a, na san babu abin da ya fi ƙarfin Allah. Jidda ta miƙe da niyyar tafiya ta ce, ina takaici da zan yi wannan tafiyar ni kaɗai ba tare da ke ba. Soyayyar Khalifa ta nisanta ki da kowa. Suka fito suna ci gaba da tattauna maganar, shawarar da ba ta wuce abin da ya shafi Khalifa ba. Daga ƙarshe Ummi ta ce, Jidda, soyayyar Khalifa ta yi min yawa a zuciyata. Abin har tsoro yake ba ni. Ina ta ƙoƙarin ganin na fidda shi a zuciyata don in huta, amma abin ya ƙi yiwuwa. Ina jiye wa kaina abin da zan iya aikatawa a kan kowa idan na rasa shi. Idan na rasa Khalifa bai auri wata macen ba na san zan iya haƙura. Abu ɗaya ne ba zan taɓa iya haƙura a kai ba shi ne, Khalifa ya auri wata macen. Ina nufin idan zai zauna haka ba na ganin mace a tare da shi, shi kenan. Jidda ta ja tsaki ta ce, ni wannan shirmen naki ne ba na so. Waɗannan maganganu ba za su ba ki Khalifa ko su hana ki shi ba. Ta ce, ni fa ki sani haka Jidda ina gaya miki ne don ki san abin da ke cikin zuciyata. Wannan shi ne abin tsoron. Bayan tafiyar Jidda gidan su Fatima ta nufa ta iske su ita da Musbahu a zaure suna hira. Wani yaro ya shigo da sallamarsa ya ce, wai wani a waje ya ce don Allah wacce ta shigo yanzu ta zo. Ta tsuke fuska ta ce, kai tafi ka ce ba za ta zo ba. Malam Musbahu ya ce, haba Ummi bai dace ki yi haka ba. Mu maza ba ma son mu ga ana wa 'yan uwanmu haka. Fatima ta ce, Malam To ka je mana ka ji me ke tafe da shi. Kafin Malam ya dawo suka shige cikin gida, innar su Fati ta je unguwa, a tsakar gida suka zauna kan tabarma. Fati ta ɓata rai ta ce, Ummi, duk abin da na yi kina ɓata rai a kan ban yi daidai ba. Me ya sa ke nake ganin ba kya iya sauraron duk masu ƙaunar ki? Shin ke abin da kike yi daidai ne? Ko kuma don komi ke ce kika iya? Malam Musbahu ya shigo cike da fara'arsa yana faɗin, don Allah Ummi ki zo ku gaisa da mutumin nan. Na san shi mutumin kirki ne sosai. Ta ce, don Allah Malam ka sallame shi ya tafi, ka ce an yi min miji. Kun taɓa ganin na saurari wani? Ya yi ɗan jim sannan ya ce, to ba zan matsa miki ba. Amma zan shawarce shi a kan ya nemi shawara a gun Abbanku. Bayan fitarsa Fatima ta ci gaba da yi mata kallon tuhuma. Ranta a ɓace take faɗin, ba ki ba ni amsar tambayata ba. Ummi ta yi murmushi ta ce, Fati kenan. Kin more, mijinki ma ya mori mace. Duk abin da kika yi kyau yake miki. Ɓata ran ma da kika yi yanzu ba ki ga yacce kika ƙara kyau da haɗuwa ba. Fatima ta ƙara fusata ta ce, ni ba wannan na tambaye ki ba. Dole sai kin ba ni amsa ta gaskiya bisa tambayar da na yi miki. Idan kuma ba haka ba ni ma na daina yin abin da kike umarta ta. Ummi tana dariya ta ce, idan kin kwantar da hankalinki ko ba ki ɓata rai ba zan faɗa miki komai. Ta miƙe zaune suna fuskantar juna ta ce, Fatima, a cikin rayuwa babu abin da ba ya samun mutum. Wani ya samu yacce yake so, wani akasin haka. Wani farkonsa yana cikin jin daɗi ƙarshensa wahala. Yayin da wani zai taso ne cikin wahala ƙarshensa ya samu jin daɗi. Fatima, ni kam babu wanda zan so a rayuwata bayan mutum ɗaya da zuciyata ke muradi. Waye wannan? Na san ko ba ki san Khalifa a ido ba, hotunan da kike gani a gidansu zai sa ki shaida shi idan kin gan shi a fili. Khalifa shi ne mutumin da zuciyata ta rataya da soyayyarsa. Wannan shi ne dalilin da ya sa ba na kula kowa. Dalilina shi ne, duk wanda na kula ɓata mai lokaci zan yi, domin zuciyata ba za ta so shi ba. Me ye amfanin in yaudari mutum in nuna amincewata gare shi, alhali zuciyata tana tare da son wani? In dai ba yaudarar mutum zan yi ba to gwara in ƙyale shi. Babu wanda zan mallaka wa zuciyata bayan shi. Babu wani ɗa namiji da zai samu farin ciki a tare da ni sai shi. Domin shi ne nake da ƙwarin gwiwar da zan faranta wa zuciya, ko ina so ko ba na so, saboda ƙarfin ƙaunar da nake masa ba mai misaltuwa ba ce. Son da nake masa ba zai bari in yi abin da zan ɓata masa rai ba. Wannan shi ne dalilin da ya sa nake ta burin a ce shi na aura, don in samar wa kaina farin ciki da kwanciyar hankali a auren, kuma in samu tsira a gaban Allah idan na yi mai biyayya. Fatima, ina zaton wannan shi ne dalilin da ya sa ake ba ma'aurata damar zaɓar waɗanda suke so yayin neman aure. Wanda zuciyar mutum ta aminta tana so shi take iya bi. Fatima ta ce, to Ummi, an yi maganar aurenku ne da Khalifan kan tafiyarsa? Ta yi murmushi. Fatima, in ban da Khalifan iyayensa ma ba su san ina masa wannan son ba. Ya gargaɗe ni a kan kar in sanar da iyayensa ballantana a matsa masa kan ya aure ni. Khalifa ba ya so na, ni ce dai zuciyata ba ta iya haƙuri da shi. Fatima ta girgiza kai. Anya kuwa za ki ce kai tsaye bai son ki Ummi? Shin meye aibinki a tare da ke? Ko halayyarki ta arziki ta sa mutum ya so ki? Ta ce, Allah sarki Fatima, ke ce kike ganin haka. Ai ita soyayya ba ruwanta da kirki ko rashinta. Idan kana son mutum to kana son sa. Idan ba ka so kuma ba za ka so shin ba, ko da ya fi kowa kirki. Fatima ta ce, to yanzu me ye abin yi? Ummi, ni bar ni. Na ji na tsani Khalifan saboda rashin tausayin da ya nuna miki. Bai dace ka watsa wa wanda yake son ka ƙasa a ido ba. Ya dace ya tausaya miki, ni kam ina baƙin cikin wannan damuwa taki. Ina ma ina da halin taimakon ki, wallahi da sai inda ƙarfina ya ƙare. Ummi ta ce, Fatima, idan kika biye wa damuwata za ki yi ta zama cikin damuwa ne. Domin kuwa damuwa ba ta ƙare mini don lokacin da na fara son Khalifa nake kuka nake zama a cikin damuwar da har sai da na saba da ita. Ina ta ƙoƙarin raba kaina da soyayyarsa don in huta. Amma koyaushe soyayyarsa ƙaruwa take a zuciyata. Abin ko sauƙi ba ya yi. Tunda har aka kai wannan lokacin Khalifa bai waiwaye ni ba, ba zai tausaya min ta fuskar soyayya ba, kuma da gaske yake bai so na. Ban isa in tursasa Khalifa ya aure ni ba, dole kenan in haƙura da aurensa. Amma ba zan iya haƙuri da shi ba. Ba zan auri kowanne namiji ba, ba zan haƙura da Khalifa ba. Khalifa ya fara karatu mai zafi a ƙasar Germany, cike da zuciya mai ƙarfi da cika wa mahaifinsa burinsa na ganin ya zamo cikakken likita.
Don ya taimaki al'ummar Musulmai. Anisa tana tare da shi a gidansa ta zamo tamkar kukunsa. Ita ce abincinsa na safe na yamma, a bisa ƙa'idarsa na cin abinci guda biyu kamar yacce ya tsara wa kansa. Ko kusa Anisa ba ta yi niyyar zaman gidan Khalifa ba, illa soyayya da ta rinjayi zuciyarta, wacce ba ta barinta ta yi tasiri a tare da shi. Duk abin da ya ce mata da shi take amfani. Yana matuƙar gamsuwa da nau'ikan abincin da take shirya masa, kuma yana yaba mata tare da nuna mata jin daɗinsa. Lamarin da yi mata dabaibayi kenan take jin cewa, da ta saɓa wa Dr. Khalifa, gara ita ta matsa wa kanta. Babbar abin mamakin shi ne, duk irin yacce ake neman soyayyar mace ga ɗa namiji, zuciyar Anisa ta gama nisan kiwo a cikin son Khalifa. Amma a takure take da zaman gidan nasa, saboda babu abin da yake haɗa ta da shi sai hirar duniya ba batun soyayya ba. Idan gari ya waye ta gama masa abin karyawa zai fita zuwa makaranta, ita ma za ta je tata. To.